Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji irin yadda wasu 'yan bindiga suka farmaki sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a kusa da garin Karbuk da ke yammacin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda dai sojojin suka samu nasarar kashe 'yan bindiga akalla sama da mutum 50, amma kuma sai dai hukuncin Ubangiji, 'yan bindigan sun kai sojojin Nijar mutum 20 da kuma jima wasu sojojin raunuka. Amma sai dai sojojin kuma sun kashe 'yan bindiga akalla sama da mutum 50, banda makaman da su ƙwace da kuma 'yan bindigan da su gudu da harbin da raunuka a jikinsu. Sannan kuma kazalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda ƙarancin man fetur a ƙasar ta Mali, inda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai tura da tankoki, ta aike wa ƙasar ta Mali da tankokin man fetur domin fitar da ƙasar daga cikin matsalar da take ciki. Ƙasar Mali dai 'yan ta'adda sun sako ƙasar a gaba, wanda hakan ya jawo ƙarancin man fetur a ƙasar. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin wata kotu a Nijar ta ɗaure wani ɗan jarida bisa laifin ba wani sojan Burkina Faso masauki. Masu sauraro, duk da sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sannan kuma na ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai muka kai sako muku cikakkun rahotannin da dai muso da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. An dai yi musayar wuta tsakanin jami'an tsaro da jami'an tsaron ƙasar ta Nijar da 'yan bindiga a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A wani mummunar farmaki da aka kai wa jami'an tsaro a kusa da garin Garbuk na yammacin ƙasar ya yi sanadiyar rayukan akalla sojojin Nijar mutum 20, yayin da kusan 30 suka tsira da raunuka a jikinsu. A cewar majiyoyi na tsaro, daga cikin waɗanda harin ya rutsa da su har da kwamandan da ke jagorantar sashen tsaron yankin, kuma maharan sun ƙone motoci tare da sace wasu da dama. Sai dai a wannan mummunar farmakin da 'yan tada kayan bayan suka kai wa sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda barin wutan ya barke, duk da dai 'yan ta'addan sun riga da sun shan mace sojojin ne suka kai musu wannan farmaki, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji dai sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun samu nasarar hallaka 'yan tada kayan baya sama da 'yan tada kayan baya mutum 56 da kuma ƙwato wasu makamai. Sannan kuma wasu da dama daga cikin 'yan bindigar sun tsere ne da harbukan bindiga a jikinsu. Kawo yanzu dai babu wata sanarwa kan lamarin a hukumance, wato gwamnatin ƙasar ta Nijar bata fitar da sanarwar a hukumance ba, amma majiyar tsaro daga cikin waɗanda harin ya rutsa da su, amma a cewar wata majiyar tsaro kamar yadda bayyana wa manema labarai, musamman ma gidan jaridar RFI Faransa, kamar yadda Giro 24 TV muka samu rahoton muka kawo muku. Sannan kuma dai mun bibiyar rahoton a hukumance a gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ba mu samu sun fitar da wani rahoto ba. Amma sai dai wasu al'umma, musamman ma na kusa da garin na Garbok, sun bayyana akan cewa eh, tabbas hakan ya faru. Kuma sannan sojojin Nijar ɗin, duk da an mace su ne aka musu wannan harin, amma sun samu nasarar kashe 'yan tada kayan baya mutum 56. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ji kan soja wanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suka ba da rayukansu domin kare ƙasa da kuma kawo ci gaba game da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Don Allah masu sauraro, muna so don Allah da ku yi wa sojojin Nijar addu'a waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, da Allah ya gafarta musu. Waɗanda kuma suke asibiti, muna roƙon Allah da Allah ya tashi kafaɗinsu. Waɗanda kuma suke bakin daga, muna roƙon Allah da Allah ya ci gaba da ba su nasara. Sannan muna roƙon Allah duk waɗanda suke da hannu a ta'addancin da ke faruwa a ƙasar ta Nijar da Najeriya da yammacin Afirka ma baki ɗaya, muna roƙon Allah da Allah shirye su in ma shiruwa ne, idan ba ma shiruwa ba ne, Allah ka fi mu sanin yadda za ka yi da su. Harin da aka yi wa sojojin harin na zuwa ne ƙasa da watanni 2 bayan ziyarar Janar Abdurrahman Tchiani zuwa wannan yankin. Jamhuriyar Nijar na daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da ke fama da matsalar tsaro, inda 'yan bindiga ke ƙaddamar da harare da ke laƙume rayukan fararen hula da jami'an tsaro da agaji da kuma na lafiya. Haka kuma zalika dai, sakamakon irin yadda 'yan tada kayan baya ke ci gaba da addabar ƙasar ta Mali, wanda a halin da ake ciki dai ƙasar tana fama ne da ƙarancin man fetur, sakamakon irin yadda 'yan tada kayan bayan ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. A ƙarshen makon nan ne dai gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta aike da tankokin man fetur ga makwabciyarta ƙasar Mali a wani yunƙuri na taimakawa ƙasar ta Mali domin a fitar da ita daga matsalar ƙarancin man da ta tsinci kanta a ciki, sakamakon ƙawanyar da 'yan ta'adda suka yi wa garuruwa da dama da ya hana iya isar da man ga jama'a Lamarin da ya dakatar da harkokin yau da kullum a wasu yankuna a cikin ƙasar ta Mali ɗin. Tsawon makonni Mali ta shafe tana fuskantar wannan matsala ta ƙarancin man fetur, ko da yake an fara ganin sararawar lamarin a baya-bayan nan. Dukkanin ƙasashen na Mali, Nijar da sojoji ke mulka na fama da tarin matsalolin mayaƙan ta'addanci da ke ikirarin jihadi, waɗanda ke haddasa gagarumin matsala da tafiyar da lamuran yadda ya kamata a fannoni da dama. Wanda har yanzu dai ƙasar ta Mali tana fama ne da 'yan matsalolin 'yan tada ƙayan baya, inda dai suka yi wa wasu gefen a cikin ƙasar ƙawanya, da 'yan tada ƙayan bayan yanzu dai suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Haka zalika dai kotu a Nijar ta ɗaure wani ɗan jarida bisa laifin baiwa ba wani sojan Burkina Faso masauki. Kotu a jamhuriyar Nijar ta yanke wa wani ɗan jarida wanda kira da suna Sarje Maturin Ado hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari bayan kama shi da laifin zagon ƙasa ga tsaron makwabciyarta, wato Burkina Faso. Kotun Nijar ta ɗauki matakin ɗaure ɗan jaridar Sarji Audu ne bayan kama shi da laifin zagon ƙasa ga tsaron makwabciyarta, wato Burkina Faso, wadda suke cikin ƙawancen ƙasashen AES, kamar yadda wasu majiyoyi suka shaidawa gidan jaridar AFP. An nemi ɗan jaridar an rasa ne tun ranar 1 ga watan Satumban da ya gabata, bayan sanarwar mai ɗakinsa cewa ya samu gayyata daga rundunar 'yan sanda a Yamai. Tsawon makonni bayan tsare shi ne kuma ministan tsaron Burkina Faso Mamadu Sana ya zarge shi da haɗa kai da wasu mutane wajen kisa zagon ƙasa don lalata tsaron ƙasar ta Burkina Faso. Wato a taƙaice dai, bari mu muku dalla-dalla, kotun Nijar ta ɗaure ɗan jaridan ne ba wai saboda ya taimakawa sojan ƙasar Burkina Faso ba ne, ya taimaki munafiki ne za mu ce, waɗanda suke yunƙurin ganin sun yi wa tsaron ƙasar ta Burkina Faso zagon ƙasa. Kuma sai aka haɗa baki da ɗan jarida a cikin ƙasar ta Nijar, inda ya ba wani sojan Burkina Faso wanda aka haɗa baki da shi domin yi wa ƙasar zagon ƙasa, ya ba shi masauki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yayin da gwamnatin Nijar ta gano haka, shine kotu ta yanke ma wannan ɗan jaridar hukuncin zaman gidan kaso na tsawon shekaru 2 sakamakon yin amfani da takardunsa wajen nema wa wani tsohon jami'in sojin Burkina Faso da ake zargi da ta'addanci masauki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A sauraro, da fatan da yanzu kun fuskanci inda labarin ya dosa. Bayan an gurfanar da shi gaban ofishin mai gabatar da ƙara a ranar 11 ga watan Nuwamba, hukumomin sun kama shi da laifin zagon ƙasa tare da tsare shi a gidan yarin birnin Ungore da ke kudu maso yammacin Yamai, a cewar jami'in diflomasiya da ke wakiltar Ivory Coast, Victory Akpro Akese. Nijar da Burkina Faso sun ɗauki matakan da ake kallo a matsayin take haƙƙin 'yan jarida da na ƙungiyoyin fararen hula tun bayan ƙwace mulki da sojoji suka yi a cikin wannan ƙasar, inda wasu ke ganin cewa kamar wa'innan ƙasashe suna gudanar da mulkinsu suna take haƙoƙin 'yan jarida. Sai dai kuma a wani ɓangaren fa 'yan jaridan suna da irin nasu laifukan, domin akwai 'yan jaridu da ba wai kishin ƙasar suke yi ba ko kuma son ci gaban ƙasar, a'a, kawai suna buƙatar ci gaban aljihunsu ne da kuma kishin kawunansu gami da kishin iyalansu. Da dai al'amura da dama dai ke ci gaba da ƙara ake ci gaba da ƙara samun nasarori a cikin ƙasar Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso. Da dai lamarin Nijar har yanzu dai lamarin yana ci gaba da ciwa wasu waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban Nijar ɗin tuwo a ƙwarya, domin har yanzu dai akwai masu fafutukan ganin an sako hambararren tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an saki hambararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, ko kuma a'a, kuna ganin gwara kawai a ci gaba da tsare da shi? Bari kuma dai mu koma can yankin ƙasar ta Najeriya, inda wasu ke ganin cewa fa kamar lamarin ta'addancin 'yan bindiga a Najeriya fa kamar lamarin akwai hannun wasu masu faɗa a ji a ƙasar ta Najeriya, duba da irin yadda kamar wasan kwaikwayo ake da rayukan al'ummar Najeriya. Domin idan ka ce za ka kwatanta ta'addancin da ke faruwa a Nijar da Najeriya, za ka samu akwai bambanci, domin ita gwamnatin Nijar da gaske take yi domin ganin ta kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya, amma kuma gwamnatin Najeriya lamarin fa ya zama wasan kwaikwayo. A halin da ake ciki dai, mai baiwa shugaban ƙasa shawara, za ku ji wasu bayanai da inda ya bayyana kan cewa an san inda 'yan bindiga suke, amma kuma babu halin a kai musu farmaki saboda suna tare da al'umma. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin sadarwa da dabaru, Bayo Onanuga, Ya yi magana kan matsalar rashin tsaro da ke addabar ƙasar ta Najeriya. Bayo Onanuga ya bayyana cewa hukumomin tsaro sun san sunaye da wuraren 'yan bindigan da suke da alhakin sace-sacen ɗalibai suke ɓuya, ciki har da waɗanda suka ɗauki 'yan makaranta a jihar Neja. Onanuga ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a shirin Prime Time na tashar Arise News a ranar Litinin 24 ga watan Nuwamban shekara ta 2025. A cewar sa, duk da cewa jami'an tsaro suna da cikakkun bayanan sirri kan 'yan bindigar, ba za su iya kai farmaki kai tsaye ba saboda tsoron jikkata ko hallaka fararen hula da aka yi garkuwa da su. Inda ya ce jami'an tsaron sun san dukkan 'yan bindigan da ke aiki a wannan yankin, sun san su, sun san inda suke, kuma sun san komai nasu. Mutanenmu suna zaune a yankin da suke aiki, don haka ba za ka iya kaiwa kawai tashi kai hari ta sama ba. Dole a yi takatsantsan kada a je a hallaka 'yan Najeriya marasa laifi. Bayo Onanuga ya tuna wani lamari da ya faru a Borno, inda dakarun sojoji suka kashe fararen hula bisa kuskure. A wasu shekaru da suka wuce a Borno, an yi tunanin an samu bayanai masu kyau daga tauraron ɗan adam, sai aka kai hari wurin da ba daidai ba. Dole su guji irin wannan kuskure, kamar yadda Bayo Onanuga ya ce. Ya ƙara da cewa har yanzu ba a san adadin ɗaliban da aka sace a jihar Neja ba, domin makarantar da kuma ƙungiyar CAN ta Neja ba su samar da cikakken jerin sunayen ba. Onanuga ya kuma yi zargin cewa shugaban makarantar ya ƙi bayyana kansa, lamarin da ya ƙara wahalar da tantance sahihan adadin mutanen da aka yi garkuwa da su. Lamarin 'yan bindiga dai har yanzu dai a Najeriya dai abin da kawai ba a cewa komai, sai dai kawai a ci gaba da addu'ar Allah ya kawo sauƙi. Inda wasu da dama daga 'yan Najeriya ke ganin cewa kamar wasan kwaikwayo fa ake da rayukansu a cikin ƙasar tasu ta Najeriya. In ba haka ba, ta za a ce cewa 'yan bindiga a ce har yanzu an gaza shawo kansu? Kuma idan an tashi magana sai ka ji ana maganan cewa an san inda suke, a'a kaza, a'a kaza, amma har kawo yanzu dai an gaza shawo kan wannan matsala, wanda matsalar 'yan tada ƙayan bayan ta jima tana addabar al'umma, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya, inda 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka babu ƙaƙƙautawa, kawai suke ci gaba da cin karnukansu, wanda hakan na ci gaba ne da ƙara ciwo wasu al'umma tuwa ƙwarya. Masu sauraro, 'yan takaitattun rahotannin kenan, kana zuwa an jima muna.